Rikicin wani masallaci a nan jihar da ya faru satin da suka gabata ya kai ƙarshe, gwamnati ta yi hukunci. Masallacin Imam Malik wanda yake Minannata, an yi jayayya, gwamnati ta shigo tsakani ta raba gardama. To muna yabo da jinjina ga abin da gwamnatin jihar Sokoto ta yi, ta kyauta, ta yi abin kirki, haka ake so. Ta shiga tsakani na kirki. Abu na farko dai ta yi adalci, ta sanya hikima cikin abin da ta yi. Abu na biyu kuma, wannan yana karantar da mu cewa Bahaushe da mana cewa hasada ga mai rabo taki. Mu ji tsoron Allah, mu daina hasadar juna. Duk take hasadar mutum sai Allah ya kashe inda baka tsammani. Abu na uku kuma, wannan ya kamata ya sanya kwamishinan harkokin addini Dr. Jabir Sani Mai Hula ya ɗauki izina a cikin wannan abun da ya faru, domin makamancinsa ya faru a shekarar da ta wuce a ɗaya daga cikin masallatanmu na Izala na Zamzam a Gwiwa, wanda ba a yi mana adalci ba. Saboda haka wannan abin ya yi mana zafi, ba mu ji daɗi ba. A ji tsoron Allah, a riƙa yin adalci yadda ya kamata. A wannan gaɓar gwamna ya yi adalci, to ta zama kwamishina izna duk lokacin da aka ba shi abu ya kasance shi ke da wuƙa da nama, to ya riƙa tsayawa ya kalli abin da ya kamata ya yi na adalci da hikima ya yi, ba a nuna ɓangaranci ko abin da ya kama da wannan ba. Allah ya sanya mu dace. Abu na biyu.